A cikin wannan bidiyo, insha Allahu, zan yi bayani akan Chat GPT. Me Chat GPT yake nufi? Ya ake amfani da Chat GPT? Me amfanin Chat GPT? Suwa suke amfani da Chat GPT? Ya ake creating account na Chat GPT? Sannan kuma ya ake amfani da Chat GPT? Duka waɗannan questions ɗin su ne za a ansa cikin wannan video, insha Allahu, daga farko har zuwa ƙarshe. Abu na farko, me Chat GPT yake nufi?
Chat GPT ma'ana Chat Generative Pre-trained Transformer. Wannan chatbot ne wanda OpenAI suka yi creating. An yi creating a bot in ne wanda mutum zai tambaye shi ya yi mishi abu, sannan zai ba shi response based on abin da mutum yake buƙatar ya yi mishi. Wannan OpenAI company ne wanda aka yi creating nashi a 2015, wanda Sam Altman da kuma Elon Musk suka yi creating wannan company in. Su ne founder nashi. Though company ya fara a non-profit, but now OpenAI, akwai parent company as non-profit, sannan kuma akwai still profit company in wanda is like an artificial intelligence research laboratory wanda suke creating things related to robots wanda za su taimaka mutane kuma su yi abubuwa a duniya tamkar mutane suka yi, amma machines ne suke wannan aikin. So wannan shine latest artificial intelligence da suka yi create, wannan Chat GPT yanzu a duniya, kuma shine abin da yake trending a saboda sun release nashi towards ending November wannan shekarar da muka ciki. Just about 3 weeks back suka yi release nashi, or 2 weeks da suka wuce. Me wannan Chat GPT yake? Before in taking naku through a cikin wannan video in ku ga yadda ake amfani da shi da kuma yadda za ku rubuta duk abin da kuke so ku yi da shi da kuma yadda za ku registration, I just want to tell you more about wannan Chat GPT. Me yake wannan Chat GPT in is more of creating ko kuma responding to people based on abubuwan da mutane suke buƙatar su samu gare shi. For example, now I can ask Chat GPT, I can tell him cewa ina son ya rubuta mun, let's say for example, ina rubuta wani article ko ina son rubuta mun like article with 20 paragraphs related to Nigeria alone, and this Chat GPT will go ahead and write article, ba copyrighted articles ba, sai mun creating article da kai ne paragraph kwara 20 game da Nigeria da na tambaye shi. Sannan wannan Chat GPT za ka yi tambaya ta ya rubuta maka codes. Idan kana maybe coding, kana so ka iya wani abu, kana so ka coding wani abu, kana ya tambace ma Chat GPT cewa ya rubuta maka yadda ake yin wani abu. For example, you can ask it ya ake creating landing page using HTML, ko ya ma coding na landing page using HTML, ko kuma ka ce rubuta maka waƙa, kana cewa rubuta maka song ta wani abu, ko kana rubuta cewa ya baka abubuwa da dama. Duk abin da ke so ka yi creating, kana ya tambayar shi ya baka wannan abu. Misali, ya ake creating kaza a cikin Android Studio, ko ya ake creating kaza React JS, baka duk abin da kake buƙatar a kai. So let's see ya za ka yi creating wannan Chat GPT kanka. So this is the website. Just write openai.com. This is the main website na wannan artificial intelligence research laboratory da ake da shi yanzu, wanda aikin su gaba ɗaya su yi focusing kan ya za su creating artificial intelligence abubuwa da za su dinga yi ma mutane abu kamar mutum ya yi, amma machine ne yake wannan abu. So just when you go to the website, zai buɗe maka haka, sai kai scrolling, just come down and click on this Chat GPT. Chat GPT, as you can see here, click on it. Okay, bayan kai clicking Chat GPT, shine abin da zai kawo ka a nan. Za ku ga ya buɗe nan a haka. So just click on this try Chat Chat GPT. Click on it. So zai buɗe a next blank kamar da kuke gani. Zai kawo ka inda aka rubuta chat.openai.com. So as you can see, this is the website da zai kawo ka na Chat GPT. Just wait for it. Zai wannan checking na whether your network is secured or not. So it will ask you to verify you are a human. Just click on yes. Just click on it. Zai verify naka. So I'm going to create new account da sauransu tun daga farko har zuwa yadda zaka fara aiki da shi. Shine abin da za mu yi cikin wannan video. So bayan ka yi clicking wannan try Chat GPT, shine abin da zai kawo ka yanzu. Akwai login, akwai sign up, akwai login, akwai sign up. So we are going to sign up since bamu da account. So just click on sign up. Okay, so now kana iya sign in the email, ka rubuta email. After you write your email, to ask you for the password. It will send codes to your email, ka dawo ka saka, ko kuma kawai just ka yi register da Google ko ka yi register da Microsoft account. So I'm going to register with my Google account, so I'm not going to write my email and receive any code. All I need to is to click continue with Google. So if you want to register with your email, write your email and so forth. Me too, I want to register with my email but using Google account. So then click and continue with Google. So now I'm going to select my account, ahmadaminuahmad@gmail.com. So I'm going to select this account da muke gani. So now I will just click on it. So za mu ƙara jira ne again ya ƙara checking na connection, whether our connection is secured or not. So it will check that. Idan ya gama wannan checking nashi, zai wuce da kai ne. So just wait for it, give it some time, don't rush it. Okay, so I'll click on verify you are human. Okay, so now since yanzu muka fara, zai tambaye mu rubuta suna. So I'm going to write my name and last name. So I'm going to write my name. So just click continue. So now it will ask you for your phone number. Write your phone number because they will send you codes. Za a tura maka codes da za ka sa a cikin abin nan naka, wannan registration da yake. So make sure ka sa number ka correctly. So just click on send codes via SMS. So now za a turo maka codes guda shida a waya. So you need to write the codes guda shida za a tura maka a waya just within 2 seconds. So ga su nan na sa nawa. Make sure don't copy mine, za su tura maka naka a wayarka, so don't use mine. Then za mu ƙara jira yanzu ya sake checking whether our connection is secured or not. So it might ask us to verify we are human, so I'll just click on it. In kuma bai tambaya ba, then zai wuce. So kun ga ya proceeding, bai tambaye mu ba. So this is it. Yanzu mun yi registration. So let's wait for it ya loading, ya ba mu ainihin interface na wannan Chat GPT. So kamar yadda kuke gani, wannan shine ga dan bayani ne yana muna. This is a free research preview. Our goal is to get external feedback. Kun gani ko? Wannan research preview ne aka yi saboda ba a riga aka saki final release na abu ba. Kawai an sake shi, mutane su yi aiki da shi, a ga ya abun yake, ya effectiveness na shi yake da sauransu, a basu feedback. So duka wannan shine. So you can just read it. I will just leave this and click done. So now, as you can see, this is what they said: "We are experiencing exceptional high demand. Please hang tight as we work on scaling our system." All this, don't mind them. So there are things da zaka ga sun bada guda uku a nan sama, wadda za ga cewa examples, abubuwan da suka bada. Kana iya tambaya "Explain quantum computing in simple terms," zai ma explaining nasu. Ko kuma misali ka tambaye shi maybe "How do I make an HTTP request in JavaScript?" Zai ma creating wannan. So akwai a lot of things da yake, duk da akwai limitations da suka rubuta, akwai capabilities. You can all read that on your own. So let me just change it to dark mode. So you can change it. Akwai light, akwai dark. So I need it to be dark like this. I need dark mode. Let me just remove this. So first of all, this is where you are going to write whatever you want to ask this Chat GPT ya maka. So in ka gama, za ka yi clicking enter ko kai pressing wannan button inda kuke gani. So now let's test something. Let's say we want it to write an article for us related to give me something, let's say related to HTML. I'll just say Write an article about HTML. So if I send this to this Chat GPT, it will write article about HTML for me. Zai creating lafiya lau rubutu article mai kyau game da HTML. Zai ma rubutu game da HTML. All I need to is to just copy it and paste it somewhere. So I will just click enter. So let's wait and see. It will write article about HTML for us. So let's wait and see. So you see, it's writing the article about HTML for us. So let's wait and see how many paragraphs it's going to create for us. Just wait for it. So it's doing this for you, and this is genuine article, ba wai copy write abu ne suka je suka yi copy na wani suka baka. No, article ne yake maka creating genuine, wanda duk duniya kai kadai kake da irin wannan article ɗin, kai kadai kake da shi. So it's just writing all this for you for free. You don't need to waste your time searching and doing things. All this da kuke gani free ne yake maka a wannan rubutu. Just wait for it ya gama. Ba abin da naka illa kawai kai copy kai pasting and you are done. So this is one thing about this Open AI. So as you can see, we are done with this. You see it. So this da kuke gani, all you need to is to what? Just copy everything. Ya ma creating article about what? Ya maka creating article about HTML. So wannan shi. So let's create another something again. Let's click on new chat again. Let's ask it to let's say muna so yanzu ya muna coding. Let me say, how can I use API in JavaScript? So ya zai yi amfani da API a JavaScript. So let me just click OK. Okay, so let's wait and see how can I use API in JavaScript. Let's see what is going to write for us. So you see, to use an API in JavaScript, you'll need to do the following steps. Make a request to the API server to retrieve data you need. You can use the fetch. You see, it's writing everything for you. You learn it from the scratch. Zai rubuta maka step by step. Har da example, ga example na zai rubuta muna. You see, it's writing the example for us. You see, you see. So you can do a lot of things with this. You can do a lot of things. What you can do is kind of limitless for now. So there are many things you can use. Just go there, ask it, chat with it, put a lot of things, and you can learn many things effectively using this Chat GPT. Can I create a littafi? Can I all this response da ya muna yanzu, ya muna wannan response. I can regenerate another response. I can just regenerate it. If I want to get another response other than this response, I can just click on this and it will do it for me. So this is what you can do with this Chat GPT. As you can see, there are many things you can do with it. So my people, ya kamata mutanenmu, they can just come and start learning lots of things on it. Sannan mutum ya yi amfani da shi da in a way da za ta kawo mai ko in a way da za ta taimaka mai ga rayuwa, ya koyi abubuwa da sauransu. Most of wanda suke writing articles, most of wanda suke rubutu novels, most of wanda suke rubutu kan abinci da kuma recipes na a lot of abubuwa na da ake na abinci, duka wannan Chat GPT yana baka, zai baka respond, sannan kuma zai maka duk abin da ke so, whether something is has to do with technology or it has to do with science or it has to do with engineering, whatever, Chat GPT zai baka respond game da shi, kuma zai maka rubutu wanda zai taimaka maka da sauransu. So da fatar wannan video insha Allah zai taimaka mutanen mu su koyi abubuwa da yawa, sannan kuma su san amfanin wannan Chat GPT in, domin su ma su shiga su fara aiki da shi. If there is any feedback da suke so su tura, su ma su tura feedback nasu domin su taimaka wurin contributing na creating wannan abun har zuwa ƙarshe, domin ya zama public, a yi a sake final project din a zuwa gaba. So wannan shi ne. Da fatar Allah ka samu dace. Na zan tsaya cikin wannan video insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.